Misali kamar musulmi su ne abin ya shafa ai. Tunda an yi magana ne akan kisan gilla ga Kirista.
Mm.
Sai ka ga an ce Ahmadiyya ina kuke, ga munan, 'yan Shi'a ina kuke, ga munan, ina 'yan Ƙadiriya, ina 'yan Tijjaniya, ina 'yan Salafi, ina 'yan Izala, ina 'yan kaza da kaza da kaza, a kawo ƙungiyoyin da aka sani na musulunci. A ce to sakatare na Jama'atu Nasril Islam zai mai da martani ga wannan magana na Amerika. Ka gani ko?
Mhm.
Kaga za a fito kenan da murya ɗaya.
Mm.
Murya ɗaya.
Oh, yanzu akwai buƙatar yin samar da wannan haɗin kan ko kuma zamantakewa kenan?
Sosai kuwa. To ai irin wannan barazana malam, in ba haɗin kai ba, ba abin da zai kawo shi. Saboda kaga yanzu banda malamanmu, ka kalli yadda musulmi suke. Na taɓa karanta a social media, 'yan Izala sun je wa'azi. Sai ƙaddara ta samu ɗaya daga cikin motocinsu ta yi accident. Mutum wajen tara ko takwas suka mutu nan take a mota.
La hawla wala quwwata.
Akwai musulmin da suka yi murna.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sun ji daɗi saboda me? Ba ƙungiyarsu ba ne. Ka ga abin da ya faru a Tudun Biri da aka kashe mutane suna maulidi.
Mm. Mm.
Akwai waɗanda suka ce Allah shi ƙara.
Ya hayyu ya qayyum.
Ka ga abin da ya faru da 'yan Shi'a a Zaria da aka haharbe su ɗin nan.
Mm.
Gwamnatin jihar Kaduna a kotun da aka kafa, sakataren gwamnati na lokacin ya ce an binne gawawwaki na mutane 3,000 da wani abu a rami ɗaya a Mando.
Mm.
Wasu musulmi na murna.
Ya hayyu ya
To yanzu shi Trump na ruwan shi da Shi'a,
Mm.
ina ruwan shi da Izala, ina ruwan shi da ɗariƙa?
Eh.
Shi musulmi kawai ya sani.
Eh.
Ba ruwan shi da ko kai ɗan wani ƙungiya ne.
Mm.
Shi wajen shi ba ma ƙungiya, musulmi kawai musulmi ne. To kaga ko da bambanci tsakanin musulmi da malamanmu, akwai buƙatan akan wasu abubuwa su yi magana da murya ɗaya. Yana da kyau sosai saboda muryarsu ba na tsammanin akwai muryar ma da take da muhimmanci da ƙarfi irin nasu da za su haɗa kai.
Mhm.
Kuma wannan abin kaga ba ƙungiya ya shafa ba, ya shafi kowa da kowa ne, kuma ya shafi ƙasa.
Mm.
To ya kamata a ji Jama'atun Nasril Islam da yardan sauran ƙungiyoyin musulunci sun zo sun ce wannan abin ba haka yake ba. Su kawo statistics na waɗanda aka kakkashe a yankuna daban-daban na Najeriya, a compare da abin da waɗancan suka faɗa. To ba sai an ma ce ƙarya ba ne, da kaga figure ɗin ma ka sani.
To shi eh, eh, za a sani. To amma yanzu abin da ake cewa kamar al'ummar mu ta farga, tunda sun lura da cewar ashe su suna ƙididdige komai, mu muna irin cewa mun ban ma Allah, mun kau da ido kaza kaza. To amma yanzu idon mutanen mu, dan ɗazu har na ga wani, ba za a ce comedy ba, wasan kwaikwayo ba, amma na ga suna cewar an kashe, an yi ɗan yi abun.
Eh,
To na ga hatta wani babban malami ne ya samu a pejin sun ce to ai ya kamata su yi proven evidence cewa ok, a gari kaza ga gawawwakin, ga wurin da abin ya faru, duk a gani, kamar yadda su suke amfani da irin wannan tsari.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sosai kuwa.
Ina san lalle mutanen mu a yanzu kan tabbata inda aka yi wani abu wanda ba na daidai ba, za su tattara hujjojinsu da dalilai da evidence da wurin da abin ya faru da yadda ya faru, za su tura su ma ba za su.
To kaga inda za a yi haka zai yi kyau.